Kowace mace tana da sanyi, wannan magana ne da a ƙasar Hausa za ka ji shi a ko'ina, a gurin ko waye ma, a gurin ko'ina ma, mace ko namiji. Sannan al'ada ne idan mace ta kusa aure sai a ce za a mata maganin sanyi saboda kowace mace tana da sanyi. To ni dai gaskiya ban gamsu da wannan bayani ba, saboda ni dai ban tabbatar da cewa kowace mace tana da sanyi ba. Ni dai a karan kaina na san ba ni da sanyi. Saboda me yasa? Sanyi a Hausance yanda suka ɗauka sanyi, mu a likitance mun ɗauke shi infection ne, wato mace tana da matsalar infection, infection ya mata yawa, ba ta da lafiya. To ai sanyi ciwo ne, ya za a ce kowace mace tana da ciwo a cikin maranta? Period ɗin da mace take yi duk wata ba ciwo ba ne, halitta ne, yanayin halittanta ne. Sannan duk macen da take period yana mata zafi, to tabbas akwai matsala, wannan kenan. So maganar mace tana da sanyi a mararta, in har cewa kina da sanyi, kina da sanyi a mararki, duk wata kina magance sanyi, kullum kina da sanyi, to hajiya ta, akwai matsala. Babu macen da ke da sanyi a jikinta kullum sai wacce ba ta da lafiya. Ni dai specifically ba na sanyi duk wata saboda ina da lafiya, sannan kuma I believe you da yawan mu nan ba kowa ke da sanyi ba. So me yasa wa'innan magungunan sanyin da wa'innan magungunan tsarkin da wa'innan magungunan da ake saidawa? Saboda me? Ba ki da sanyi. Idan kin ga kin samu sanyi, ba ki da matsala. Kuma idan infection mai sunan infection ke damun ki, idan aka baki maganin asibiti, sati 1, sati 2, sati 3 zai tafi. Sai dai in har akwai wani matsala. Amma wani bincike da na yi, wani abu da na gano shi ne mu da kanmu ke samun kanmu wannan sanyi. Saboda me? An ce kowace mace tana da sanyi, sai a baki wasu concoction, wasu abubuwa a baki ki sha. Ko baki da sanyi, wa'innan abubuwan ba mu sani ba, ƙila wanda zai je ya taɓa immune system ɗinki ne, ƙila wanda zai je ya taɓa mahaifarki ne, ƙila wanda zai je ma ya canza pH ɗin jikinki ne, ya ja miki infection ɗin da baki da shi. Ko kuma a'a, an baki ruwan wannan ki tsarki, an baki sabulun wannan ki tsarki, an baki sabulun wannan ki tsarki. In ma baki da infection ɗin, wa'innan abubuwan da kike fama da su za su iya kawo miki infection. Don haka ni a nawa ban yarda kowace mace tana sanyi ba, saboda a iya binciken da na yi shi ne idan har kina da sanyi, to baki da lafiya. In ko baki da lafiya, a tafi asibiti a magance. Sannan ina faɗi ina ƙara faɗi a videos ɗina, in har kina fama da infection, yau ya zo, gobe ya zo, jibi ya zo, maganin asibiti ya ƙi aiki, maganin gida ya ƙi aiki, hajiya ta, hormonal imbalance gare ki, a magance shi.